Shi ma na cewa hal tajuzu ita'ul ataya min al-fawaid al-bankiyya wa zakat wa sadaqat li ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li adam wujudi bait al-mal muslimin?
To, wato malaman Malikiya na ƙarshe sun yi ittifaƙi akan ana iya ba wa alul baiti daga cikin zakka. Shine Ibnu Naji na ce wal waqtu qadin bi jawazi i'ta al ali min mali zakati qista. Haji ko lokaci ya yi hukuncinsa cewa za a iya a ba sharifi daga cikin dukiyar zakka wani abu daga cikin zakka. Da ku haramun ne gare shi, amma yanzu lokacin da an haramta ɗin, suna da rabo a cikin baitul mali, ko bai su yi komai ba maza a ɗere kuɗi a kai musu har gida. Daga baya sarakuna suke a'a, su sun ɗauki abunsu ya zama nasu, sarakuna ba sa bayarwa. To ya ce tun da wannan kuɗin zakka da sadaka menene, kuɗi ne shi ma na Allah, dukiya ne na Allah, to ya kamata a ɗebe wani abu daga ciki a ba sharifai gwargwadon yadda ba za a cuci fuqara'u da masakinu da amilun da sauransu ba. Ko an gane? Yawa, saboda haka Ibnu Naji yana ce wal waqtu qadin, zamani ya yi hukuncinsa kuma ya zartas bi jawazi ita'i المال بجواز إعطاء الآلي من مال الزكاة. Wato lokaci ya yi hukuncin cewa za a iya a ba alayen Annabi wani abu daga cikin kuɗin zakka, babu komai, don yanzu rabonsu a baitul mali babu shi. Ko an gane?
Allah ya saka.
Shi amin.